Kamar yadda 'yan uwa suka ji, shine karo na uku da take gabatar da wannan biki na sauka Alkur'ani. To alhamdulillah, Allah cikin hikimarsa waɗannan yara sun sauke Alkur'ani mai girma da kuma sanin tajwidin Alkur'ani mai girma, wanda kuma insha Allah suna nan ma kan haddace wannan Alkur'ani din bi iznillahi tabaraka wa ta'ala nan da wani lokaci bi iznillahi. To wannan makaranta, alhamdulillah, iyaye da dama suna ba da gudunmawa wanda ba za mu manta da su ba, sai mun jinjina musu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Haka ba za mu manta da malamanmu da suke ƙoƙarin nusar da mu abubuwa da suke na kurakurai da abubuwan da suke kawo wannan makaranta ci gaba. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, irin su Malam Sunusi, irin su limamin wannan masallaci Malam Adam Mahmud, da irin Sheikh Abdulkadir Aliyu, Malam Aliyu Abdulkadir Ismail. Muna godiya ta musamman bisa wannan ƙoƙari da suke mana. Allah ya saka musu da alkhairi. To duk abin da aka ce akwai nasara, za a tarar da cewa akwai kuma tarin wasu matsaloli wanda aka rasa guri da matsala duk yanda aka yi ga abin nan. Da haka wannan makaranta, Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa, muna samun tagomashi daga wasu iyayen, sannan kuma muna samun wasu matsaloli daga gurin wasu iyaye din. Makarantar Islamiyya, agalabin iyaye suna ɗaukan ta guri ne da sai babu wani abu za a zo ta. Agalabin iyaye suna ɗaukan makarantar Islamiyya wuri ne da yara suke zuwa su huta, su rasa, wato su rasa abin da ya ci, sannan su dawo da su makaranta. Kamar yadda suke kimanta makarantar boko, iyaye ba sa kimanta makarantar Islamiyya haka. Ana samun iyaye su ringa turo da wasu abubuwa na saƙonni ga malaman makarantar Islamiyya, wanda wannan yana daƙushe karatun Islamiyya baki ɗaya ne. Daga lokacin da ka nuna wa ɗanka cewa malamin Islamiyya ko makarantar Islamiyya wani guri ne na kaza, to ka ƙara dagular da ilimin da kake so a bawa ma wannan yaro ɗin. Da haka wannan shine babban matsala, wato rashin bawa makaranta kulawa daga iyaye da kuma rashin kula da haƙƙin makaranta da iyaye suke yi, ta yadda makaranta ba wata gwamnati da take ɗaukan nauyin Islamiyya. Islamiyya ita ce malaman Islamiyyan nan su ne suke ƙoƙarin karan kansu su ga sun samar da abin zama, su samar da kayan karatu, su samar da duk wani abu da ake buƙata na karatu. Ba wani wanda zai ce bari ya ɗauki nauyin wannan, ba gwamnati bace ba, sai dai malaman Islamiyya. To don haka makaranta tana fama da matsaloli na rashin kayan karatu, tana fama da rashin abin zama. Allah ya taimaka, wasu bayan Allah sun zo sun yi mana silin a makaranta, sannan kuma suka gabatar da wani bayan Allah ya mana filasta. To amma yanzu muna buƙatar benci, kayan abin zama da abubuwan da ake buƙata na karatu. Waɗannan suna cikin matsaloli da makarantar nan take fuskanta. Sannan kuma babban matsala shine rashin wato abubuwan da za a iya ɗaukan ɗawainiyar malamai da su, domin duk sanda aka ce makaranta malamai ba su yanda ya kamata ba, to ba na jin karatun nan zai tafi yanda ya kamata. Muna fatan iyaye za su ba da haɗin kai su taimaka wannan makaranta, kuma su kawo duk wani abu da ya kamata na ci gaban wannan makaranta. Duk da yanayin lokaci, a nan zan taƙaice jawabin na. Allah Ubangiji da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jawabin mai girma shugaban wannan makaranta kenan, babban malami Malam Abubakar Saleh. Allah Subhanahu Ta'ala ya sanya albarka a rayuwar shugaban wannan makaranta. Mai girma uban taro, mai girma shugaban taro, manya-manyan malamai, iyayen yara, dattijan wannan makaranta mai albarka.